Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zan kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku inda asirin wannan matan ya tono, inda take yi wa wato ɗan ƙanwarta sharri. Ashe ba wai haka ba ne, ita ne ba ta da lafiya, tana da taɓin hankali. Ku danna mun subscribing da alamar ƙararrawa. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku.
To jama'a, na san za ku ji daɗin wannan labarin. Ku zo in gaya muku gaskiyar magana akan bidiyon da yake ta yawo na wata baiwa Allah da ta yi bidiyo take cewa ɗan yayarta ya mata ciki na farko ta aihu, sannan ya sake zuwa ya mata na biyu ta aihu. Ɗan yayarta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya shi ya mata ciki. Wannan bidiyo ya zaga social media sosai, wanda a kwanan nan na ga bidiyon ya sake dawowa, mutane na ta sharhi akai. Wasu a wannan lokacin suka ga bidiyon, amma hakikanin gaskiya wannan bidiyo ya kai tsawon shekara 1.5 zuwa shekara 2 da na taɓa yin magana akan bidiyon, kuma a wannan lokacin ma bidiyon ya tafi viral sosai har mutane suka dinga tofa albarkacin bakin su. Amma bari in sa muku bidiyon ko za ku tuna shi kafin in gaya muku gaskiyar magana ko kuma in kawo muku gaskiyar magana daga bakin mai ita.
Da babarsa da ni uwa ɗaya uba ɗaya muke. To sai na dawo na muke zaune a gidan, na dawo daga Abuja na je aiki na da shi ke dai ya dinga yaudara ta har ya min ciki. Da ya min ciki na haifi ya mace, na koma Kano, na kuma dawowa ya kuma min cikin wannan. Shikenan sai ya ce kan faɗa wa kowa ɗan uwana ne, kuma in na faɗa ma ni ce zan ji kunya, shi ba ruwansa, ko mun daren daɗewa aure zai yi. To yanzu ya banni da 'ya'ya guda biyu, bai san cin mu ba, bai san shan mu ba, bai san magani ba, komai sai da jama'a al'ummar Annabi su za su taimake ni. Haka nake fita in je in yawon bara in ɗan nemo abin da zan rufa kaina asiri.
Wannan bidiyon da kuke gani, duk wanda ya zama yana TikTok ya kai shekara 2 to ya san da wannan bidiyon. Wannan bidiyon ya daɗe, ba bidiyon yanzu ba ne, duk da wasu sai yanzu suka gani, na ga a kwanan nan suke magana akai. Alhamdulillahi, ɗazu ina cikin yawo na a TikTok sai na ga wani foundation mai suna Mai Gama Foundation sun yi posting wani bidiyo da hoto na akai, sai na tsaya in gani in ga wannan bidiyon me ake faɗa a kaina. Ina duba fuskar sai na ga fuskar wannan matar ce wanda ta yi bidiyo take cewa an mata ciki. Amma a wannan lokaci na ganta cikin tsafta, na ganta cikin kulawa, wanda ba irin bidiyon da na ganta da shi a farko ba. Da na saurara sai na ji tana magana cewa wannan bidiyon da ta yi lokacin ba ta da hankali ne, tana da ciwon hauka, amma alhamdulillahi ta fara samun sauƙi. Kuma a wannan lokacin an sa ta ta yi wannan bidiyon ne da cewar in ta yi haka za a sa mutane su taimaka mata da kuɗi, ita kuma ba ta da hankali shine ta yi bidiyon. Amma ku saurari wannan bidiyon.
Assalamu alaikum al'ummar Annabi. Na'ima. Sunana Na'ima. Ni ce wadda kwanaki na fito midiya. Na ce ɗanyata ya mun ciki. Wannan magana ba gaskiya ba ne. Gaskiya wannan maganan na faɗe ta ne lokaci ina fama da ciwon taɓin hankali. Ce in faɗi wannan magana ne saboda za a taimaka min a mun magani. Ce ba magani za a mun ba, ashe yaudara ta suka yi. Ina musu Allah ya isa. Da abin da kika yi min Allah ya sa a yi ma 'ya'yanki.
To baiwa Allah, mun ji saƙonki kuma mun yadda, saboda babu wanda ya fi ƙarfin Allah ya jarrabe shi da kowace irin cuta ne. Allah ya baki lafiya, Allah ya baki lafiya, Allah ya bayyana miki ɗanki.
Da fatan dai kun ji duk irin zantuttuka da kuma wato gaskiya da shi wato Aminu J Town ya je ya nemo. To fatan mu sai dai mu ce Allah shirya mu zuriya, Allah kuma ya ganar da mu gaskiya. Kada ku manta ku danna mun subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha ta mai albarka ta Labarin Duniya.